أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. Za mu tahi littafin bayani akan waƙa, shi'ir. Waƙa. Ba akwai waƙa, akwai waƙe, ko? Waƙa irin wannan wanda ake yi ba kiɗa amma da zambo, to ba ita ake nufi ba. Waƙe a jero wani abu tunatarwa ko faɗakarwa. To waƙa mai kyan yana da kyau, mara kyan ba shi da kyau. Kuma waƙar da tafi daɗi ita ce wadda tafi ƙarya tafi yawa a cikinta, ko? Duk waƙa mai daɗi sai ka tarar da ƙarya ta fi yawa a ciki. In waƙe ne waɗannan masu waƙen suna rerawa, sai ka ga wani siffa ce ta Ubangiji kuma sai a ba wa annabi ita. Siffar annabi, ai siffa ce ta Ubangiji, amma sai a jingina wa annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda ba daga cikin siffofinsa babu wannan. Allah shi ya kaɗaita da siffofinsa da sunayensa. To waƙa, idan waƙe ne haka babu laifi, matuƙar babu kiɗa, ba rawa, ba zambo, ba arahi da sauransu. Tunda Allah Maɗaukakin Sarki ya ce wa ma allamnahu shi'ira, ko wa ma yanbaghi lahu. Ba mu koyar da shi waƙa ba, kuma bai kamata ba ta kamace shi ba. Wa shu'ara yattabi'uhumul gawun. Haka wasu mabiyansu ma ba mutanen, ba natsatsun mutane ba ne, mabiya mawaƙa. Amma yanzu kaga waƙar ta fi jan hankali, ko? Sai ga yanzu malami yanzu in ba maroƙi ya zama ba, ka je wannan ofishi, ka je wannan gurin shugaba, ka je wannan, in dai ba maroƙi ka zama ba, to za ga a gwamnatin nan ba a ci da kai, ko? Amma yanzu mawaƙi sai ka ji an ce mawaƙi ya mallaki miliyoyin gidaje, he yi kyautar mota ma? Mawaƙi he yi kyautar mota. Amma kuma sai ka ga nemansa ake ma. Amma kai in aka je, to ka zubar da darajar addini. Isa wasu malaman da suke ba su da haƙuri, dole sai dai a ce wai dole sai ka mallaki mota, ka mallaki manya-manyan kaya, kana sawa, kana higa, kana fita, ko ba ka da sana'ar da za ka yi haka. Kaga dole ka dinga bin 'yan siyasa kana wulaƙanta kanka suna baka. Isa duk malamin da ya dunkufa kai cikin harkokin masu shugabanni, to sai an fitine shi. Sai an fitine shi. Kaga ya wulaƙanta. Amma in ka tsaya kana ci da ƙarfi, to sai mutuncinka, ka tsare mutuncin kanka.
Amma an kace kai ma sai ka shiga motocin da ake shiga, ka gina gidan da ake ginawa, ka tafi wani a neman kujerar Maka, a neman kujerar Maka ma wani zai zubar da mutuncin kansa. Sai an baka kujera duk shekara, sai ka sami yadda za ka samu kujerar Maka. To amma da malamai suna zaunawa a gida, sai dai a zo gurin su, to da martabar ilimin ta farfaɗo. Kitabu shi'ri. Hadisi Abi Huraira radiyallahu anhu qala qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam: asdaqu kalimatin qalaha ash-sha'ir kalimatu Labid: ala kullu shay'in ma khala Allah batilun. Wa kada Umayyah bin Abi Salt an yuslim. Yace Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce asdaqu kalima, ya ce kalmar da tafi kowace gaskiya daga cikin kalmomin da mawaƙa suke faɗa, kalimatin qalaha sha'ir, kalmar da wani mawaƙi ya faɗa, ce wadda tafi kowace gaskiya a cikin kalmomin mawaƙa, kalimatu Labid, kalmar Labid da ya faɗa, ya ce ala kullu shay'in ma kala Allah batilu, ce kai duk abin da ba Allah ba banza ne. Ai haka ne ko? Duk abin da ba Allah ba banza ne kuma ƙararre ne. Shi ne kullu man alaiha fan, haka ne. To duk abin da ba Allah ba banza ne, mana ƙarewa zai yi, ba zai dawwama ba. To kaga ya faɗi gaskiya ko? Ce duk abin da ba Allah ba batilun. To ya ce wannan kalma ce, kaga kenan daga cikin kalmomin mawaƙa akwai mai kyau ko? Akwai mara kyau. A ɗauki mai kyan a rabu da mara kyan. Kuma ba za ka mai da ita karatu ba. Yanzu wani ya gaje ka tarar a faldar wayarsa akwai faldar wani mawaƙin, ya ga gaba ɗaya album ɗinsa ne, ya gaje ka tarar da waƙa ta fi 1000 a waƙarsa, a wayarsa. Babu karatu ko ɗaya. Wato shi Labid kenan ya faɗi a cikin waƙarsa akwai kalmar da ya faɗa wadda take mai kyau, na haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yabe ta. Labid bin Rabi'a kenan, sahabi ne. Wa kada Umayyah bin Abi Salt an yuslim. Shi ma Umayyah bin Abi Salt waƙoƙinsa sun musulunta, amma shi bai musulunta ba. Waƙoƙin nasa sun musulunta, amma shi bai musulunta ba. Saboda duk waƙoƙinsa na tauhidi yake yi, amma kuma shi bai musulunta ba. Ya so ya musulunta da bai musulunta ba, kuma ya riski musulunci amma bai musulunta ba. To amma waƙoƙinsa duk waƙoƙi ne na tauhidi. To Tunda waƙoƙin da gashi wasu daga cikin sahabbai sukan ɗan yi waƙe, kuma a cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi akwai mawaƙa masu waƙe irin su Hassan bin Sabitin da Ubay bin Ka'abin da Abdullahi bin Rawaha. Duk waɗannan sha'irai ne, masu waƙe ne, ba masu waƙa ba. Babu kiɗa, ba kalangu, babu rerawa, babu rawa. Wannan hadisin Bukhari ya rawaito shi a cikin Kitabul Adab. Hadisi Abi Hurairah qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam li an yamtali jawfu ahadikum qayhan yarihi. Yace mutum cikin ɗayan ku ya cika da mugunya, tsabar gaba ɗaya cikin ya ruruce, ya ruwa, ya ruruce da mugunya, ta dinga zuba. Khairun lahu min an yamtali'a shi'ran, ya fi a ce ya cika cikinsa da waƙa. Ya ciki ya cika da mugunya ya fi a ce ya cika da waƙa. Shine li an yamtali'a jawfu ahadikum shi'ran ay qayhan yarihi khairan min an yamtali'a shi'ran. Ce da cikinka ya cika da waƙa, ƙwara ya cika da mugunya. Da haka kaga kenan ba abu ne wanda zaka mai da shi karatu ko da yaushe ana yi ba, ba ta da alfanu ko kaɗan. To amma yanzu kaga kamar yadda Nasara suka mai da addininsu ya zama waƙa, kuma yanzu wasu ne ma suke su mai da tasu hanyar ta zama waƙa. Wani gani yake yi bin Annabi sallallahu alaihi wasallam, son Annabi ba shine biyayya ba. San Annabi ba biyayya ba ne. Mu kuma muna ganin san Annabi shine kaimar biyayya, shine tsantsar so kenan. Su kuma suna ganin a'a, san Annabi shine ka rera ka yabe shi. Son Annabi shine yabo. Mu kuma muna ganin san Annabi shine biyayya. Biyayya ita ce wadda Allah ya ambata a cikin Alƙur'ani, ya ce wa ayyuwa Annabi, ba a waƙe shi ba, a waƙe shi ba, a yi mar biyayya. Ya ce qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. Ku yi min biyayya. Da haka biyayya ita ce take nuna cewa kana ƙaunar Annabi sallallahu alaihi wasallam. To amma baka bi shi ba kake yabonsa, shi ko yabo a baki ne, shi ko baki ba shi da tabbas, ba shi da tabbas. Wannan abin da kake faɗa a baki, a zucin an ce maka Annabi ya ce kaza, ba za ka aikata ba. Annabi ya yi kaza, ba za ka kwaikwaye shi ba. Annabi ya hana kaza, ba za ka hannu ba. To ina ƙauna take? To amma sun ɗauka kawai ka zo ka kama waƙa kana bege shine ƙaunar. Ba wannan ce ƙauna ba. Biyayya ɗin ita ce ƙauna. Kai masa biyayya, ba ka da ta cewa, ba ka da ra'ayi, sai abin da Annabi ya ce, sai abin da Annabi ya sa. Sai abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a yi, shi za ka yi. Ba ka da wani ra'ayi naka na kanka sai abin da Annabi ya faɗa. To wannan shine imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ita ce ƙaunar Annabi sallallahu alaihi wasallam da yi masa salati. Bismillahir Rahmanir Rahim. Yace kitabun ru'ya, littafin mafarki ko mafalki. Menene daidai?
Akwai wanda suke cewa mahalki, mahalki ko mafalki. Mafarki. Hadisi Abi Qatada qala sami'tu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yaqul ar-ru'ya min Allah, shi mafarki daga Allah yake. Ar-ru'ya mai kyau kenan, mafarki mai kyau daga Allah ne. Haka in kai mafarki mai kyau wanda ba zai tada hankalin mutane ba, ba zai yamutsa hazo ba, to ka tabbatar wannan mafarki daga Allah ne, ko dai bushara ce, albihir kenan. Wal hulmu min ash-shaytan, shi ko rikitaccen mafarki daga shaiɗan ne, wanda zai tada hayaniya, tada yamutsi, rikirkita zamantakewa. Shaiɗan ya mafarki ya nuna ma wani ya ce shi ya biyo ka, shikenan a tayi a ta rigima, shi kuma haka yake so. Fa idza ra'a ahadukum shay'an yakrahuhu, idan mutum ya ga a cikin baccinsa ya ga abin da baya so, falyanfis hina yastayqizu thalatha, sai i tofi a lokacin da ya farka, sai idan yi tofi sau uku marratin. In yi ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, sai i tofi a hagun ɗinsa sau uku, i tofa, i sake tofawa, i sake tofawa. Fa innaha la tadurruhu, wannan mafarki ba zai cutar da shi ba. Kaga ko wani ne kaga ya biyo ka a guje da wuka ko yana ya zo ya saka a gaba yake lasar baki, ba za ka taya ka ce wai maye ba ne. Kana farkawa sai ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. In kai tofi a hagun ɗinka sau uku, kai juyi, in kana ɓarin dama sai ka koma ɓarin hagu, in kana ɓarin hagu ka koma ɓarin dama, to wannan mafarki shi kenan kun rabu da shi, ba abin da zai biyo baya sai alheri. To amma ka tashi a firgice, baka nemi tsari ba, baka nemi kariya daga Ubangiji ba, ka sa zuciyarka akan cewa haka ne, da gaske ne ya biyo ka, da gaske ne wane ka gani, shikenan sai shaiɗan raunin imaninka da ƙarancin iliminka da jahilci sai ya sa ka faɗa wa ‘yan uwanka, su kuma su je su haushi da duka, bai san hawa bai san sauka ba. Akhrajahu al-Bukhari fi kitab at-tibb, bab an-nafath fi ruqya. Hadith Abi Huraira qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama idza iqtaraba az-zamanu, idan lokaci ya gabato, idan lokaci ya gabato, mana ta alƙiyama kenan. Lam takad takun, lam takad takzibu ru'yal mu'min, ya ce mafarkin mumini ba zai ƙarya ba. Yace mafarkin mumini ba zai yi ƙarya ba. Mana duk lokacin da mumini ya yi mafarkin gaskiya zai zama. Amma ga ka maƙaryaci, ga ka baka da imani, ba ko ka damu da addini ba, sai ga wannan abun ya fi tasiri a wurin waɗanda ba su damu da wannan ba su damu da addini ba. Ko? Da shaiɗan ya san kana da rauni a ɓangaren imaninka, ga ka ƙungurmin jahili, sai ima wani abu a mafarki ka zo ka rikirkita zamantakewar mutane, ka tada hankalin mutane. Allah Maɗaukakin sarki, mai yiwuwa Allah Maɗaukakin sarki ya ƙaddara cewa ka kusan mutuwa, amma kana zaman zaman ka lafiya a duniya, ka ce ba za ka mutu ba sai ka haɗa rigima kafin ka mutu.
Ka haɗa rigima, an tada tarzoma, an tada yamutsi, kuma sai ka mutu. Kaga ka tafi lahira ba sa'a kenan ko? Sai da ka haɗa rigima, ka haɗa gabar da ba za ta ƙare ba, sannan ka bar duniya. Shine da haka mafarkin mumini. To kaga in ba mutum ba mumini ne ba zai irin wannan kyakkyawan mafarkin ba, sai dai dinga mummunan mafarki yana tada ya mutsi. Wa ru'yal mu'min juz'un min 46 juz'an min an-nubuwa. Mafarkin mumini juz'i ce daga cikin juz'i 60 46 na annabta. Mana ita ma wani yanki ne na alamun annabta. Tunda Annabi sallama kafin a saukar mar da aya sai da yi wata 3 ana nuna mar abu a mafarki. Duk abin da aka nuna mar a mafarki kuma ya tabbata. Duk mafarkin da ya sai ya tabbata. To alama ce ta annabta kenan. To kuma yanzu babu annabta, babu manzanci, an gama. Yanzu sai dai kyakkyawan mafarki shine ɗaya daga cikin alamomin imani ɗin. Wanda ya fi ku gaskiya a cikin zancensa sai ya fi ku gaskiya a cikin mafarkinsa. Yadda baya ƙarya a farke, to a baccin ma ba zai ƙarya ba. Da haka ƙarya ba za ta zo mar ba, abin da ƙarya da ba abu na ƙarya da zai tinkare shi. Amma in maƙaryaci ne kai a sarari, to a mafarkin ma ƙarya za a yi ma. Sai kai mafarkin mai ƙarya. Ko kuma mafarkin ai kala uku ne. Akwai mafarki daga Allah, akwai kuma mafarki daga shaiɗan, sannan kuma akwai saƙe-saƙen zuciya, wannan mafarkin daga kai ne. To wani ma in ya sa abin a ransa, ya ce wani ne ya kama hidin, in ya sa abin a ransa ba baccin yake ba, sai ya saƙo ga hinan ya zo zai kama shi. Saƙawa zai yi. Shi ba bacci yake ba, irin wannan likimo ɗin ko? Mutum ya yi irin wannan likimo ɗin sai ga kai ba bacci kake ba. To a wannan saƙe-saƙen sai ka yi saƙo abin da za ka ɗauka mafarki kake yi, kuma kai ka saƙa da kanka kace ga nan zai kama ka, ka taya kake kai kana ihu. Hadisu Ubadatu bin Samit an Nabi sallallahu alaihi wasallam qala الرؤيا المؤمن جزء من 46 جزءا من النبوة. إلى وانشنكو. حديث أنس قال قال النبي صلى الله عليه وسلم الرؤيا المؤمن جزء من 46 جزءا من النبوة. حديث أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال الرؤيا المؤمن جزء من 46 جزءا من النبوة. Duk iri ɗaya ne ko? Shi mafarkin mumini haka yake. To sai mu tsaya nan ko? Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladan, wanda muka yi kuskure Allah ya fi mana. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، والحمد لله رب العالمين.